Akwai wani Balarabe ana ce da shi Abu Hamza. Abu Hamza baya son haihuwar 'ya'ya mata, shi ya fi son 'ya'ya maza. Yadda dai a ƙidar jahiliya take kafin zuwa musulunci ya saisaita su, suna ganin cewa haihuwar 'ya'ya mata akwai matsala a ciki da yawa, kuma ba wani amfanin su za su yi ba, sai dai su zama musu nauyi, su zama musu liability. Da haka sun fi son maza domin su ne za su amfane su, kuma su ne za a ba wa takobi su shiga fagen yaƙi. To sai auri wata, yana san cewa ɗa namiji za ta haifan masa. Saboda da aka zo aka haihu, wasu aka yi gaya masa cewa ai mace ta haifa. Saboda haka sai ya ƙaurace mata, ya daina zuwa inda ma take, sai koma gidan makota can yake kwana. To yarinya ta yi wayo, ta rana uwar tana mata tawai, tana mata wasa, sai ya zo wucewa, sai ya ji ta tana cewa: "Mali Abi Hamzata la ya'tina, yadhallu fil baiti alladhi yalina, ghadbana alla nalida albanina, wallahi ma dhalika fi aydina, wa innama na'khudhu ma u'tina, fa nahnu kal ardi li zari'ina, nanbutu nunbitu ma qad zara'uhu fina." Ce mali Abi Hamzata la ya'tina, ce me ya samu Abu Hamza ne ya daina zuwa inda muke? Ghadbana alla nalida albanina, yana fushi ne dan muke haihu 'ya'ya maza. Wallahi ma zalika fi aidina, wallahi wannan ba abu ne yake a hannunmu ba. Wa inna ma na'khudhu ma u'tina, mu abinda aka ba mu shi muke karɓa. Wa nahnu kal ardi li zari'ina, mu kamar gona ce ga masu shuka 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 cikin mu. Numbitu ma qad zara'uhu fina, abinda suka shuka mana shi za mu fito musu da shi. Ai ba ka zo ka shuka abin nan, ka shuka hatsi ba ka ce za ka girbi alkama. To da ya wuce ya ji tana faɗar wannan, ya fahimci cewa dai abin ba hannunta yake ba. Kuma duk mutum mai hankali dai ya kamata ya fara zargin kansa, dan me zai zargi matarsa? Kuma wannan jahiliyar har yanzu akwai ta a cikin mu. Kaga mutum yana ta jin haushin matarsa, wai ya za ta riƙa haifan masa? Eh, shi bai, amma kuma in rigima in ta haifi ɗa namijin, in rigima ta haɗa su da shi, sai ka je yana cewa kin zo da shi ne, ba a nan kika same shi ba, wato shi ya bata shi. Amma wanda yake ma ce kuma sai ya riƙa jin haushinta. To kaga wannan jahiliya ce.